Wasu jihar ba su da yawan al'umman da wasu suke da shi, kamar misali Kano da Taraba. Kano tana da kusan 40 da ƙananan hukumomi, sannan Taraba tana da kusan ina jin 16. So kaga gaskiya ta wannan ɓangare gaskiya ba yi adalci ba.
Dawo da tallafin nan shine ko kuma a bullo da wasu hanyoyi da zai ƙara inganta rayuwar talaka.
A sunana Tukur Umar. Wato raba wato ainihin tallafi da aka yi wanda za a raba wa al'umma na jihohi, kuma sannan adadin wannan kuɗin kusan kowane jiha kuɗin iri ɗaya ne, biliyan 5 nake ji ake cewa za a raba. Sannan wasu jihar ba su da yawan al'umman da wasu suke da shi, kamar misali Kano da Taraba. Kano tana da kusan 40 da ƙananan hukumomi, sannan Taraba tana da kusan ina jin 16. So kaga gaskiya ta wannan ɓangare gaskiya ba yi adalci ba. Kamata yi a duba yanayin yawan al'umman ku, yanayin abin da za a ba ku.
Wato idan ana magana waɗannan maƙudan kuɗi da aka ɗauko aka ce za a rarraba ma talakawa, wato wani lokaci za ka ga mutane sun yi boko, sun ma daɗe yin boko, bokon su mai kyau amma bai da amfani cikin ƙwaƙwalwarsu. Domin babu dalilin da zai sa ka janye kuɗin da suke zuwa hannun kowa, yayin da kowa in ya hau mota cikin sauƙi daga nan zuwa Taranta za ka je ₦300, yanzu ₦1,000. Sannan yanzu ka zo ka ce ka ɗauko maƙudan kuɗi za ka ba gwamnoni su raba. Kana tunanin cewa gwamnoni za su ɗauki wannan kuɗin su je hannun kowa ɗaya bayan ɗaya? Wannan makauniyar dabara ce. Tsakani ga Allah, an ɗauki kuɗi an ba gwamnoni su tun yanzu su aje kuɗin kamfen na 2027, amma babu yadda za a yi a ce an ɗauko wannan kuɗaɗen an raba sun zo hannun kowa. Kawai dai wani abu ne wanda an riga dai an gurgunta talaka, talaka kawai ya je ya tsuguna ya nemi nashi wurin Ubangiji.
Gaskiya wannan tallafin wasu tsiraru kawai za a bawa, maganar gaskiya talaka ba zai ma je hannun talakawa ba, saboda an yi a baya mun gani na batun lokacin koronan nan ba kowa ya samu ba. Ina nufin bai je ga ƙasa ƙasa da yadda talaka zai samu wannan tallafin. To idan aka ce wannan ma za a yi, tabbas ba talaka ba zai samu ba. Idan aka rage tallafin mai, talaka zai samu, tun da dama manufarsu a tallafawa talaka. Dawo da tallafin nan shine ko kuma a bullo da wasu hanyoyi da zai ƙara inganta rayuwar talaka.
Ya kamata ya kasance duk wani lokaci in aka ƙirga ribarsa, ya kamata ya kasance duk wata biyu a dinga irin ba da wannan kuɗin, yana rage wa al'umma. Ana yin wani tsari da gwamnatocin jihohi ya kamata su fito da tsarin da za a dinga yi da waɗannan kuɗin. Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya ta fito da tsarin cewa duk wata biyu ko duk wata uku uku za ta dinga ba jihohi wannan kuɗin na cire raɗaɗin tallafin man fetur.
DW Hausa, Hausa, Hausa.